أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ji, shugaban ƙasar, Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira ƙasar Qatar a waya yana ba su haƙuri game da harin da ya kai. Wannan sanin kowa ne, ƙasar Amurka kai tsaye ita ne ta umarce shi da wannan. Kuma tun da a farkon al'amari aka ce ya ba da haƙuri, ya ce ba zai ba da haƙuri ba, to akwai abubuwa daban-daban da ya kamata mu fahimta. Saboda Bayahude ba ka iya karanta shi kai tsaye, sai dai kai hasashen shi. Duk inda kake tsammanin shi, to ya wuce wannan wurin. Ya farkon al'amari da aka nemi ya ba da haƙurin ma na harin da ya kai, ƙara barazanar kai wani sabon hari ya yi da sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Ya ce duk wata ƙasa da ta ije waɗansu daga cikin jami'an Hamas, to za su kai ma wannan ƙasan hari. Bai ɗauke ma kowace ƙasa ba, kowace ƙasa a duniya ya yi barazanar kai mata hari in dai za ta ije waɗannan mutane. Kuma waɗannan mutanen su ne ke maganin shi, su ke ɗanɗana mashi kuɗa, su ne suka zama mashi barazana da tuni ya gama mamaye Gaza. Ya yi iya abin da zai iya yi, ya fara tunanin ya raunana su, ba su da ƙarfi, kawai sai su taso sai su yi wani attacking da za su kashe sojawan Isra'ila masu ɗumbin yawa. Kamar yadda wani shugaban ƙasa, a ɗan majalisa a ƙasar Iran ya fito bayyana abin da Benjamin Netanyahu ya yi, tamkar mutum ne ya yi fyaɗe, sannan kuma ya zo ya ce yana ba da haƙuri. Wannan haƙurin da yake badawa zai magance matsalolin da ya yi, ya ƙirƙira? To ba zai magance ba. Haka ba da haƙurin Benjamin Netanyahu ba zai magance illoli da haɗarin da ya kai mutanen da ya kashe a ƙasar Iran ba. Kamata ya yi a gurfanar da shi, ya biya diyya na mutanen da suka mutu, ya biya asaran da aka yi. Wannan shi ne adalci. Mun ji ya tuba, wannan mu bar shi da Allah. Amma waɗannan abubuwan da ya yi dole dole ya biya su. In magana za a yi na gaskiya, duk da ta bayyana cewa ƙasar Qatar ɗin ita ma tana yin abun sawa-sawa ne, tana yin wani abu kamar gaula gaɓanci gaɓanci, wanda abin da ƙasar Iran ba ta yarda da shi kenan ba, ta ɗauka ba. Ba wani wanda ya isa ta durƙusa ta ba shi haƙuri, ya kai mata hari ta koma ta durƙusa ta ba shi haƙuri. Hasali ma ta kare kanta cikin martabawa da kimantawa, wanda har yanzu idan aka yi maganar ƙasar Iran ba za su ƙara yadda su ƙara haɗuwa a yi gaba da gaba kamar yadda aka yi a baya ba. Duk wani hasashe da wani yunƙurin yaƙi da wani tanaji da shiri duk an yi a ƙasar, a gefen ƙasashen da suke kewaye da maƙotaka da ƙasar Iran, amma har yanzu sun kasa kai hari saboda martanin da suka kai da ramuwar gayya ya gigita waɗannan mutane. Shi yasa duk rashin kunya ba za su yi musu ba. Amma duk sauran waɗanda suke ƙoƙarin su kyautata alaƙansu da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, kuma suna yunƙurin su ce za su zo su yaƙi ƙasar Isra'ila, wallahi duk yaudaran kai ne. Da Amurka da Isra'ila kusan abu ɗaya ne, tare suke tafiya, ɗan jumma da ɗan jummai ne. Kai tsaye in ka kira ƙasar Isra'ila da extension na ƙasar Amurka, to ba kai kuskure ba bare ƙarya. Extension ne na ƙasar Amurka, kamar abu ɗaya ne. Duk wani abu da ake duk bubbuge-bubbuge ne. Wanda wannan ƙasashen Larabawa, musamman Saudiyya, Qatar, Dubai, suna yunƙuri, suna ƙoƙari ne su ga sun haɗa kai sun tunkari Isra'ila, kuma wai suna tare da Amurka. To abu ne wanda ba zai yiwu ba. Abu ne wanda yake sananne. Duk wanda ke da lissafi ya san wannan lissafin bai lissafu ba. Muna fatan Allah ya mana gudunmuwa ya sa mu dace. Ƙasar Qatar lokaci ne ya yi da ya kamata ta fito ta kare kanta cikin martabawa da kimantawa. Kuma wannan haƙuri da Benjamin Netanyahu ya bayar, to kai tsaye akwai wani abu da suke nema ne a Qatar. Sanin kowa ne ƙasashen Larabawa su ne kusan ƙasashe waɗanda suke da ɗumbin arziki.
Da maƙudan kuɗaɗe yanzu a hannunsu, wanda hatta Amurkan suna funding nata, suna ƙulla yarjejeniyar diflomasiyya, musamman a kwana-kwanan nan ƙasar Saudiyya da ƙasar Amurka sun ƙulla alaƙa ta wurin dala tiriliyan 1, wanda maƙudan kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawa wanda aka ƙulla tsakanin ƙasar Saudiyya da ƙasar Amurka, wanda kuma da wannan riban da ake samu na waɗannan dukiyoyin da shi ne ake funding Isra'ila. Kuma Isra'ila ta zo ta addabi Gabas ta Tsakiya, ta hana su sukuni, ta hana su kwanciyar hankali, ta faɗa wannan ƙasan, su yi wannan ƙasan barazana, su kai attacking wannan, su yi waɗannan asara. Duka abin da suke aikatawa kenan musamman a Gabas ta Tsakiya. Muna roƙon Allah ya ci gaba da kunyata su, kar ya ba su nasara akan wannan zalunci da murɗiya da suke yi da kama wuri zauna, su fidda mutane daga cikin gidajensu su koma su zauna. Kuma abin da zai sa ku gane cewa akwai lauje cikin naɗi a wannan haƙuri da ya ba da, me yasa bai ba al'ummar Gaza ba? Ko su bai kashe su ba ne? Ko su bai kai musu hari ba ne? Ko su sun cancanci a kai musu hari ne? Yanda ƙasar Qatar ba su cancanci a kai musu hari ba, haka al'ummar Gaza su ma ba su cancanci a kai musu hari ba. Amma mutumin nan ya ci gaba da yin musu barazana, yana kai musu hari, yana kai musu farmaki, yana kai rushe musu wurare, yana kashe mutane da ba su ji ba ba su gani ba. To kuma ko ya yi haka a Qatar, an nemi ya ba da haƙuri ya ƙi ba da haƙuri, to wannan daman kun sani daman can ba zai ba da ba. Amma tun da kuka ga ya dawo yana ba da haƙuri, wanda ke barazanan ƙara maimaita abin da ya yi, ya nuna maka cewa bai tuba ba, amma yanzu kai tsaye a ce wai shi ne kuma wai wanda kuma zai zo ya ba da haƙuri. Kai tsaye ka san akwai abin da suke nema ne a Qatar, musamman ko na dukiya ko na goyon bayanta ko kuma wani abu a ƙasar wanda za su yi amfani da shi. Kai tsaye shine babban musabbabi da dalili da zai sa wannan mutumin ya zo ya ba da haƙuri, ko kuma wani salo da sabon yaudara suka fito da shi don ya fara zama mujiya a idon duniya. Muna roƙon Allah ya ci gaba da kunyata shi, kar ya ba shi nasara a duk inda ya tunkara don zaluncin da yake yi da murɗiya da nuna danna haƙƙin ɗan adam da yake nunawa a duniya. Mutum bai yi laifin zaune ba, bai na tsaye ba, a kai mishi hari, a rushe mishi gida, a hana abinci da duk wani agaji da zai je zuwa gare shi. Kuma wannan mun ji ƙasashen Larabawa suna haɗa kai don su fuskanci Isra'ila. Kar wai don an ba Qatar haƙuri, don harin Qatar yana ɗaya daga cikin abin da ya tada wannan haɗin gwiwa da goyon baya na ƙasashen Larabawa. To kar ya zama wai don ya ba da haƙuri ya zama wani sila ko dalili da zai sa a fasa ci gaba da shirye-shirye na yanda za a tunkari ƙasar Isra'ila. Muna fatan Allah ya mana gudunmuwa, ya yassare mana al'amuranmu, ya taimake mu wurin ambatansa da kyautata bautansa. Dukkan sharri da fitina da bala'i muna roƙon kai Allah ka tsare mu ka kare mu. Ya Allah ka taimake mu, ka zauna da mu lafiya, ka ba mu aminci da natsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidajenmu. Dukkan fitintunu da sharruka da bala'i muna roƙon kai Allah ka tsare mu ka kare mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.